Abban Sojoji, littafi na 78. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 78. A littafin da ya gabata, littafi na 70 da mun dakata ne daidai inda tun kan ya karasa maganar tashi Fawon ya ce, "What? Junaid shi ke kai ta makaranta? For what reason? Ba sa da school bus ne?" Ya tambaya yana kallon abban nasu, gaba ɗaya abun ya ɗaure mishi kai. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kanal Yusuf ne ya ce, "It is enough, please. Ku bari mu yi breakfast cikin kwanciyar hankali, in ya so daga baya mun yi wannan maganar." Jinjina kai kawai suka yi tare da mayar da hankalinsu akan abincin da suke ci. Shi dai Marshal Umar bai ce komai ba, hankalin shi na nan akan farfesu da Azmi ta zuba mishi a plate. Bangaren SGR, a natse yake danna laptop ɗin da ke a gaban shi, yana zaune cikin falon shi saman royal sofa mai mazaunin mutane uku. Ba komai yake jira ba face breakfast ɗin shi. Ba ƙaramin wanka ya ɗauka ba, wrap shirt ce a jikin shi white color tare da black trouser, wow, kyau iya kyau. Sai kamshi ke tashi a jikin shi ta ko'ina. Ga wani gyara da ya yi ma sumar kanshi mai matuƙar jan hankali. Fuskar shi kuwa kamar ma wanda ya makeup saboda kyau. Ƙarasowa part ɗin shi Hayam ɗin ta yi, fuskar nan nata a washe, sai faman ɗokin ganin shi take yi. Hannunta na riƙe da tire mai ɗauke da kayan breakfast ɗin shi da ta haɗo mishi. Tsayawa ta yi daga bakin ƙofar shiga, ta kashe murya tare da yi mishi sallama. Amsa mata sallamar ya da wannan daddaɗan muryar tashi, ya ce, "Wa alaikum salam." Har wani lumshe idanuwa Hayam ɗin take tana leƙen shi ta ciki. A hankali ta zura ƙafafuwanta ta shiga cikin falon nashi cike da ƙwarƙwasa, ta ƙarasa inda yake tare da ijiye mishi tire ɗin a saman tebul, sannan ta matsa mishi da tebul ɗin a kusa da shi. Tsayawa ta tana bin shi da wani kallon ƙurilla kamar ma wata mayya. Ji take kamar ma ta lashe shi, tsabagen sha'awar shi da take ji, kamar ma za ta kai mishi attack, haka ta dinga yi. Da ƙyar ta samu natsuwa. "Sir, ina fata ka tashi cikin ƙoshin lafiya. Barka da asuba." Tun daga kan muryar Hayam ya gane cewa ba yarinyar nan bace da ke kawo mishi abincin shi. Amsa mata kawai yayi da alhamdulillah. Cike da zumuɗi ta ce, "Ga breakfast nan na kawo maka. Bari na zuba maka." Cikin sauri ta kai hannuwa za ta ɗauki plate kenan ya dakatar da ita da cewa, "Dama ke ce kike kawo min breakfast?" Ya yi maganar ne yayin da idanun shi ke akan laptop ɗin shi. Yana ɗan kishingiɗe. Fari da ido Hayam ɗin ta yi tare da cewa, "No, ba ni ba ce. Ita tana a makaranta ne, shi yasa na kawo maka. Kuma ina so daga yanzu na ci gaba da kula da kai." Tun kafin ma ta ƙarasa magana ya ce, "Why?" Cikin in'ina Hayam ta ce, "Saboda ita yarinya ce. Abubuwa sun yi mata yawa kuma tana makara a makaranta." Cikin in'ina Hayam ta ce, "Saboda ita yarinya ce, abubuwa sun yi mata yawa kuma tana makara a zuwa makaranta. Wannan dalili ne yasa Anti Azumi ta ce na ci gaba da yin aikinta. Ina kawo maka abinci kuma ina gyara maka part ɗinka." Kusan minti 5 bai ce komai ba har sai da mata gaji da tsayuwa sannan ta ji ya ce, "Call Azmi for me." Dan zaro ido Hayam ta yi jin abin da ya ce, murya na rawa ta ce, "Anti Azmi na bar ta kicin ne, kuma mata ce mun za ta shiga wanka ne. Yanzu haka ma shi take cikin yi." Ya mutsa fuska irjiya din yayi, san ma baya jin daɗin muryarta a cikin hayaniya da alama. "It is okay, ki tattara kayan abincin nan da kika kawo ki mayar da su inda kika ɗauko su." Hankali ta Hayam ta ce, "Sir, saboda me?" Kai tsaye ce, "Ba a sharing aikina. I just need one person to be doing it. Kuma ma bana son dogon zance. So you have been to leave tun kamun ma raina ya ɓaci. Sannan muddin ma ba ita yarinyar za ta kawo min breakfast ba ko wani aiki, bana son sake ganin wani ya shigo min part ɗina. Bana son shashanci." Tuni idanun Hayam suka ciko da ƙwalla don ita ba ta iya ɓoye ɓacin rai. Zuciyarta har wani tafarfasa take saboda tsabar takaici. Ba ƙaramin tozarta ta yi ba a wurin shi. Ta ji kunya sosai inda ta gode ma Allah ma bai ɗago ya kalli fuskarta ba. Da ƙyar take iya haɗin yawu a maƙogoronta saboda ɗacin da take ji ya yi mata. Hannu ta kai rai a ɓace ta ɗauki tire ɗin tare da kama hanya ta fice daga part ɗin. Tafiya take tana faman sambatu, yau ta ji kunyar da bata taɓa ji ba a rayuwanta. Ranta ya yi mugun ɓaci kuma ta ci alwashin cewa sai ta wulaƙanta Sayrish, sai ta ja mata sharri a wurin shi da sauran mutanen gidan. Da wannan mummunan ƙudurin nata ta sauko downstairs tare da nufar kicin. Yadda take tafiya tsiwace ya sa su Fawan da suka rage a dining area ɗin ɗagowa suna kallonta. Tun da suka ga hannunta ɗauke da tire ɗin kayan abinci, ransu ya ba su cewa babban yayansu ne ya ce ta maido shi.
Dariya sosai Fawan ya yi tare da cewa ita wancan bata san cewa ba a yi mishi shishigi ba. Daga zuwa jiya jiyan nan har ta fara zumuɗin kai mishi abinci. Dama ni sai da ma raina ma ya bani cewa wani abu ya kawo ta gidan nan ba don dubiya ta zo ba. Irfan ya ce aiko ta yi ta gama, in dai babban yayanmu ne ko kallon wancan muciyar ma bata ishe shi ba. Abu tana tafiya kamar ma za ta tashi sama. Fashewa suka yi da dariya gaba ɗayansu. Jan ya ce ai ɗazu ba ku ga muna kumshe dariya ba, in ban da neman kai ko menene ya kawo ta gidan haɗa su haddasa wai kwanar mana, ko me kawo ta gida hadda wani su kwanar mana, kuma ma tana cewa wai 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 har sai mun gaji ma da ita. Tun kan ma ya karasa magana Fawan ya ce ai kuwa da kafafuwanta za ta bar gidan nan. Ku zuba ido ku gani, in ban da ma abin kunya ta ya kanwar matar yayanmu za ta kwaso kafa za ta zo gidanmu ta hadda wani zama, bayan ma ta san cewa duk maza ne a cikin gidan. Da alama mijin aure ta zo nema ita ma, har da fakewa da ta zo duba ni. Muryar shi ɗauke da dariya ya ƙarasa maganar. Shi yasa na ga ta fara kamun kafa wurin su babban yayanmu tun kan aje ko ina. Da yake hankalin diyar roba gare ta. Ina laifin ma ta fara da wurin ta wurin Harun, dan shine mara alƙibila, duk inda ta faɗi daidai ne, a cewar Khalid. Cike da nishaɗi suke yin firar tasu. Hayam dai ta ga ta kanta tun a wurin 'yan gida bata samu karɓuwa ba, dama irin su masu mummunar aniyar nan ba sa cika farin jini ko a idon jama'a. Tun da ta shigo kicin ɗin hannunta ɗauke da tire, Azumi ke kallonta da mamaki a fuskarta ta ce Hayam, ya aka yi na ga kin dawo da breakfast ɗin ne? Ko baya cikin faɗin nashi ne? Fuska a yamutse ta ce yana nan. Na kai mishi amma ya ce shi ba a sharing aikinsa. In mayar da kayan abincin ba zai ci ba. In dai ba wannan yarinya ba ce ta kawo mishi. Ta ƙarasa magana tana hura hancin. Jin wannan magana ya sa hankalin Azumi tashi, sai ta san da maganar baya son ana yi mishi exchanging mai kula da shi, don ma bai yarda da mutum ba. Baya yarda da mutane biyu a lokaci ɗaya suna mishi aiki, hakan ya saɓa wa ƙa'idar shi. Lokacin baya Azumi ce ke ɗawainiya da shi in ya zo Najeriya. Wannan karon kuma tun da ya dawo daga US, Serish ce ta ɗaura daga inda Azumi ɗin ta tsaya. Tun ranar farko da ya dawo daga US, Serish ce ta fara kai mishi abinci. Wannan dalilin ne yasa ta samu karɓuwa a wurin shi. Yanzu in dai ba Serish ba ce za ta kai mishi abinci, to fa bai yarda da kowa ba, in ma ba Azumi ba. Dan murmushi Azumi ta yi tare da cewa kash, wallahi na manta ɗazun in sanar da ke cewa ke bari ma ta kai mishi, saboda SGR baya son mutum biyu suna ɗawainiya da shi. Bai yarda da wannan ba. I'm really sorry, bari dai ni na kai mishi. Ta ƙarasa magana tare da kai hannuwa ta karɓi tire ɗin da ke a hannun Hayam, sannan ta kama hanya ta fice daga kicin ɗin. Tamkar za ta aza hannuwa a kai ta fasa ihu haka ta ji. Rai a ɓace ta fice daga cikin kicin ɗin. Bedroom ɗinta ta koma tana faman cizon labba tana zagaye ɗakin yayin da take faman sakin hucin ɓacin rai. Tunani ta shiga ta yaya za ta ƙwace wannan matashi matsayin da Serish ɗin ta samu a wurin shi. Dole ne fa ta shirya mata tuggu, in ba haka ba ba zai taɓa samuwa ba. Amalil Islam kwance take saman gadon asibiti, hankalinta kwance sai faman sharar bacci take. Ta samu kulawa sosai sosai wurin nurses ɗin nan, gaba ɗaya duk wani rauni da ta ji an yi mata dressing ɗin wurin. A daren jiyan nan har ƙarin ruwa suka yi mata fiye da leda ɗaya don ta ji jiki. Da safe kuwa kyakkyawan breakfast ta samu na kyauta da suke rabawa asibiti. Sai da ta ci ta yi hani'an sannan ta fara wannan baccin. Har farkawa ta yi tana neman waɗanda suka kawo ta asibiti don su kira mata antinta, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya yi mata alƙawarin cewa zai kira mata ita. Nurse ɗin da ke kula da ita ce ta sanar da ita cewa ba su zo ba, san ma hankalinta ma bai tashi ba, don ita ji take koda ba su zo ba, ba inda za ta je, ita fa ta yi gida a cikin asibiti don ba ƙaramin daɗin shi take ji ba. Wuraren ƙarfe 12 motar su Jahan ɗin ta shigo cikin katafaren asibitin. A hankali suka yi mata gurbi a parking space ɗinsu. Dagowa Jahan ɗin ya yi tare da kallon Ayyan da ke a gefen shi ya ce zan jira ta. Kai, zan jira ka a nan. And dan Allah don't keep me waiting. Ka ji ko? Wurga mishi kallo Ayyan ɗin ya yi tare da cewa brother, kai fa baka da imani, na lura ko? Jiya kai ne kai causing accident ɗin nan. Yarinya ta raunata, amma ko zuwa ciki ka leƙa ta ma baka yi ba. At least dai ya kamata ka je ka duba ta a yau. Ɗaure fuska Jahan ya ce ba ni ba ne sila. Yarinyar ce ta faɗo mana a gaban motar mu. All of sudden. Har na gaza cin birki, so I am not guilty. Cikin lallashi Ayyan ya ce please mu shiga tare mana.
Yarda ya yi maganar da ‘yar shagwaɓa a fuskar shi ya sa Jan cewa, ta ci albarkacin wannan shagwaɓar da kai mun, da ba don haka ba ko ba inda zan je. Murmushi Ayyan ya tare da sa hannuwa ya buɗe motar ya fita waje. Shi ma Jan ɗin ya fito daga cikin motar, a tare suka jera tare da nufar interior ɗin asibitin ɗin. Ayan ne ya fara shiga room ɗin da aka kwantar da Amal, sannan Jan ya bi bayansa suka shiga ciki a tare. Lokacin da Jan ɗin ya aza idanuwan shi akan Amal da ke baje saman gadon tana sharan bacci, a wani irin firgici ya ja da baya yana faman zara ido. Kallon shi Ayan yayi tare da cewa, me ya faru ne brother? Na kamar ma ka tsorata da wani abu ko? Nuna Amal yayi da yatsan shi tare da cewa, Ayan, dama wannan halittar muka kwaso a cikin motar mu jiya. Shi yasa aka ce rashin sani ya fi dare duhu, ya ilahi. Da na san haka ne da ban sha wahalar ɗauko ta ba Allah. Dole a yi mana wankin mota yau. Baki a saki Ayan ke kallon shi, duk wani wulakancin an zo kan Jahan to an ƙare duk wani wulakancin rayuwa, in dai Jahan ya ƙure ka ko za ka sha wulakanci har sai ka ji kaman ka mutu tsabagen baƙin ciki. Don shi ƙanƙan ne kankad ne. Dama kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauko ɗabi'un mahaifiyarsu da halayyarta kaf, bai bar komai ba. Girgiza kai kawai Ayan yayi tare da wucewa wurin gadon da Amal ɗin take. Wuri ya samu a saman chair ɗin da ke fuskantar gadon nata ya zauna yana kallon ta gwanin ban tausayi. Jan kuwa ko da ya matso wurin bed ɗin nata, goya hannuwan shi kawai a saman ƙirjin shi yana binta da kallo. A kyamace ce, anya Ayan, yarinyar nan ma tana numfashi kuwa? Karfa mu ƙarasa gawar da ba tamu ba. Murmushi kawai Ayyan ɗin yayi tare da kai hannuwa ya ɗan bubbugi filo ɗin da Amal ta kwantar da kanta a sama. Firgita ta yi ta fara buɗe idanuwanta tana faman bin su da wani kallo, ganin mutum guda biyu iri ɗaya. Hannu ta saka tare da ɗan murza idanuwanta tana ƙare musu kallo. Lokaci guda kuwa ta gane cewa identical twins ne. Barka da safiya, ya jikin naki? Ayan ne ke tambayar ta, fuskar shi a sake. Hakan ne yasa ta gane cewa shine na jiyan nan da ya mata alƙawarin kiran antinta. Ƙoƙarin tashi Amal ta shiga yi cikin sauri, Ayyan ya taimaka mata ta zauna tare da ɗan tada bayanta a jikin filo ɗin. Cikin sanyin murya ta ce, alhamdulillah, na ji sauƙi sosai. Kindly breakfast. Kin yi breakfast ɗinki? Ya kuma tambaya, ta ɗaga mishi kai ta yi alamar eh ta yi. Lumshe idanuwan shi ya yi tare da cewa, masha Allah, so now tell me, how can I help you? Zuba mishi idanuwa ta yi tana kallon shi. Hakan ya tabbatar mishi da cewa bata gane ma me yake nufi ba. Don haka ya ce, ina nufin ta ya zan iya taimaka miki ne tun batun haɗuwarki da antin naki? Cikin sauri ta ce, ina da nambar ta a kaina. Amsa mata da to, sannan ya zura hannuwan shi a cikin trouser pocket ɗin shi ya ciro wayar shi. Karanto mishi nambar Amal ta shiga yi, shi kuma yana dialing numbers a cikin wayar shi. Bayan ya kammala rubuta namba ya buga call ɗin, nan take sunar matar yaya ya bayyana akan wayar shi. Tsananin mamaki ne ya kama shi a ran shi ya ce, wannan ai nambar Amani ne, matar yaya Abbas. Kan shi ya gama ɗaurewa a lamarin, har kiran ya katse Amani bata ɗaga ba, almost six times yana kiran nambar ta amma ba ɗaga ba. Hakan ya sa ya ɗan dakata tare da kallon Amal ya ce, idan ma babu damuwa ina son jin ya kuke da antin nan taki da kika ban nambar ta. Tun kan Ayyan ya karasa magana Jan ya buga tsaki tare da cewa, Ayyan, I'm tired. Ka tashi kawai mu tafi. Ban san menene amfanin tambayar ta ba. Mayar da idanun shi akan na Jan ya ce, please dan Allah ka bani lokaci. Zan faɗa ma dalilin da yasa nake tambayar ta. Tsuke fuska Jan ɗin yayi yana faman hura hanci. Ina sauraron ki. Muryar Ayan ce ta katse mata tunani da ta tafi. Murya a sanye ta ce, ‘yar uwata ce ita. Na jima ina neman ta ba mu taɓa haɗuwa da ita ba. Ita ma kuma nema na take tun da ta yi aure na rabu da ita. Shine yanzu na samu sunan garin da take na zo. Amma ban san a ina zan same ta ba. Abu ɗaya kawai nake da shi, nambar wayarta. Direban da ya kawo ni ya kira ta a waya ya sanar da ita cewa ta zo ta ɗauke ni. Bata zo ba shine wasu mutane suka biyo ni a cikin tashar. Wannan ne dalilin da ya sa ni gudu har na faɗa saman titi ma motar ku ta buge ni. Jinjina kai Ayyan yayi tare da cewa, yanzu idan na kai ki gidan antin naki ni kuma wani tukuici zaki bani? Cike da mamaki ta ce, ka san inda take ne? Lumshe idanuwan shi yayi tare da cewa, a'a, ban san inda take ba, amma ina so zan kai ki wani wuri in babu damuwa, bari na sa doctor ya sallame ki sai mu tafi a tare. Zaki bi ni? Shiru ta ɗanyi tana tunani kar fa ta yi gangancin bin su wani abu ya faru da ita, tunda ita dai bata san ko su su wane ne ba. Amma ta wani ɓangare kuma ta ji cewa za ta iya bin su saboda ta yarda da shi sosai. Ba don komai ba sai don yadda yake yi mata magana cikin lallami da lallashi. Amsa mishi ta yi da eh, mikewa Ayan ɗin yayi daga saman chair ɗin. Riƙo hannuwan Jahan ɗin yayi tare da jan shi gefe guda ya ce, ko ka san cewa nambar da yarinyar can ta bani Na kira mata na antinta ta matar ya Abbas ce Amani. Fuska ɗauke da mamaki Jan ya ce, "Really? Kenan ƙanwarta ce ita ma? Amma in dai haka ne, ya aka yi ita yarinyar ta kasance haka?" Jahan ya ce, "Ba shakka dama na jima ina tunanin ta aka yi ya Ishak da ya Abbas suka auri waɗannan matayen nasu. Ni dai raina ya jima yana bani cewa matsiyatan talakawa ne, saboda ko da muka je ɗaurin aure ba, amai baka ga tsohonsu ba, wani zararre da shi. Yadin jikin shi duk ya biya koɗe. Zariyar wandon shi fa har ƙasa take ja, abun kunya." Rufe mishi baki a yanyi cikin sauri saboda yadda yake magana yana ɗaga voice ɗin shi yarinyar za ta iya ji. "Please dan Allah Jahan, it is okay. Mu bar wannan zancen, ni dai kan yanzu so nake mu ɗauki yarinyar nan mu kai ta gidan antin nata." Tun kan Ayyan ya ƙarasa magana Jahan ya ce, "Wai a motar wa kake nufin ma za ka kai ta? Ai wallahi wancan sauran ramin ma ba za ta ƙara zauna mana a motar mu ba, bari in gaya maka. Sai dai kai ka tsaye da taxi ta kai ku tare. Ni kaga tafiya ta ma yanzu." Yana kai ƙarshen magana tashi ya juya tare da ficewa daga cikin room ɗin. Girgiza kai kawai Ayyan yayi tare da cewa, "Sai yanzu na san cewa na san da wa ma nake tare. Jan san ma baka da mutunci. Haihuwar mu kawai dai aka yi tare, amma zuciyoyin mu ba iri ɗaya ba ne. Ni ta ɓangaren Abba nake, kai kuma ma ta ɓangaren momin mu kake, don kuma da kuma ma Ammi dama su ne ma masu zafi, amma wallahi baka gaji abban mu ba kai kan." Ba tare da bata lokaci ba Ayyan ya saka aka sallami Amal, ba don komai ba sai don yayi surprising ɗinta. Kamar yadda Majan ɗin ya ce sai dai kan su hau taxi, hakan ce ko ta faru. A bakin hospital ɗin ya tsayar musu da taxi suka shiga ciki tare. Ɓangaren Rishi kuwa zaune suke cikin glass sun natsu suna sauraron karatun da ake yi musu. Malamin su ne mai koyar da su Islamic Studies. Tun da ya fara karatun ya lura da yarinyar da ke kwance tana yi mishi bacci a cikin class. Shiru kawai yayi, bai ce mata komai ba. Sai da ya kammala karatun sannan ya ce, "Waccan wace yarinya, wancan yarinyar da ke, wace yarinya ce ke min bacci a cikin class?" Ya tambaya na nuna Sirri da ƙyar da ɗayan hannun shi. Kamar jira 'yan class ɗin suke yi kawai tambaye su, nan fa kowa ya shiga ba da bayani. "Uncle, ai wannan yarinyar da kake gani sleeping sickness ne gare ta. Ba a taɓa yin darasi idon ta biyu. Kullum cikin bacci take kamar ma mai tsohon ciki." Fashewa da dariya 'yan class ɗin suka yi. Wani kuma ya ce, "Sir, da zaran teacher ya shigo cikin class shikenan za ka ga ta fara hamma. Daga nan sai bacci." Bayan ya gama sauraron bayanan su ne taka ya karasa inda seat ɗin Sirish ɗin yake. Hannu ya saka tare da ɗan bubbuga desk ɗin. A firgici Sirish ta farka tare da ɗago da kanta daga saman desk ɗin tana kallon shi. Jallabiya ce a jikin shi fara, ya tara dogon gemu, kana ganin shi zaka san cewa ba ƙaramin malamin addinin musulunci ba ne. Fuskar shi na nan manne da farin glass yayin da kanshi ke a naɗe da rawani. Hankali a tashe Sirish ɗin ke kallon shi, ta yi wuƙi-wuƙi da idanuwa saboda tsoron kar ya hukunta ta akan bacci da take mishi a class. Cikin harshen Larabci ya ce mata ta miƙe tsaye, jiki na rawa Sirish ɗin ta miƙe tana faman zazzare ido. "Kalli cikin idona," ya bata umarni. Sunnar da kai Sirish ta yi tana faman jin wani irin bugun zuciya. Maimaita mata yayi da cewa, "Baki ji me na ce ba ne? Ki kalli cikin ƙwayar idanuwa na." Ƙin ɗagowa ta yi da idanuwanta ta kalle shi, kuma nan take jikinta ya shiga yin ƙyarma. ‘Yan class ɗin duk suka zuba ido suna kallon ikon Allah, musamman ma Amrish da ta shiga damuwa ganin kamar malamin na son takurawa ƙawarta. Cikin sauri ta ce, "Please uncle, a yi mata afuwa, ba za ta ƙara ba." Ba tare da ya kalli ta bai ce, "Amrish, ba laifi ta yi min ba. In fact, ni ke son taimakonta. Shin wannan yarinyar ‘yar wani gida ce?" Ya tambaya yana jiran amsar su. Har a lokacin Sirish na tsaye kanta na kallon ƙasa, a matuƙar tsorace take. Amsa mishi suka yi da cewa, "Ba mu san a wani gida take ba. Lokacin da aka kawo ta class ɗin nan ta yi introducing ɗin kanta, amma bata faɗa mana family status ɗinsu ba." Amrish ta ce, "Ni ma ban san takamaiman daga inda take ba, amma akwai wani elder brother ɗinta da na sani, sunan shi Junaid Romeo. Muna shiri sosai da shi." Mayar da idanuwan shi akan fuskar Sirish ya ce, "Ke, a wani gida kike? Su wane ne iyayenki?" Murya na rawa ta ce, Ni daga family ɗin Salahuddin Hussein nake, abban sojoji." Tun kan ta karasa maganar malamin ya waro ido waje yana kallonta. Ba ma shi ba, hatta sauran student ɗin ciki da mamaki suke kallonta. Sun jinjina gidan da ta fito, ba kuma ya fi ɗaure musu kai ba face yadda ta kasance ba ruwanta da kowa haka bayan duniya ta san da zamansu. "Kina nufin ke kanwar Surgeon General Rafayet ce da Marshal Umar?" Amsa mishi ta da cewa eh.
Kuma har a lokacin bata ɗago da idanuwan ta kalle shi ba. Jinjina kan shi yayi yana tuna wani abu da ya taɓa faruwa da shi wanda ke da alaƙa da gidan. Gajiya da tsayuwa Sirish ɗin ta yi, nan take idanunta suka soma shararo da ƙwalla, don bata da juriyar wahala irin hakan. Tun lokacin da ta fara rayuwar hutu da jin daɗi. Insha Allah ba zan fasa ba, kamar yadda na yi kyakkyawar niyyar taimakawa tun a lokacin baya, don haka zan taimaka miki tun da Allah ya haɗa ni da ke. Malamin ne ya wannan magana, sannan ya mayar da idanuwan shi akan Amrish da ke zaune a sit ɗinta tana kallon su, ya ce, "Amrish, idan na kammala yi muku karatu ki same ni a ofis ɗina, zan baki ruwan addu'a ki ba wannan yarinya ta yi amfani da shi." Amsa mishi ta yi da tosa, sannan ya ja da baya tare da juyawa ya koma wurin bot. Jiki a sanye Siri ta koma tare da zaunawa tana faman sauƙi ajiyan zuciya. A ranta tana mamakin ruwan addu'ar me zai ba ma Amrish ta kawo. Gaskiya ni ba zan yi amfani da shi ba, lafiya ta lau. Koya ma ba zan zuba, ko ya bani ma ni zubarwa zan yi, ba zan yi amfani da shi ba. Haka zuciyarta da ita karan kanta suke ta magana. Sai faman sambatu take ƙasa-ƙasa, sam ta kasa samun natsuwa har sai da ma malamin ya bar aji ɗin. Tashi Amrish ta yi tare da bin shi don ta amso mata ruwan addu'ar da ya ce zai bata. Bayan mai tazi ɗin ya sauke su, hannun shi riƙe da na Amal suka shiga cikin gida. Gaba ɗaya duk ta bi ta susuce tana kallon katafaren gida, duk a tunaninta ko dai gidansu ne ya kawo ta. Lokacin da suka shiga katafaren falon babu kowa a cikin shi. Tsayawa ya yi tare da ita a tsaye yana jiran ganin ko wani zai fito. Ita kuwa Amal wuyanta kamar zai tsinke saboda kalle-kalle. Muryar Ayan ce ta katse ta da cewa, "Har yanzu ciwon na miki zafi?" Girgiza kai ta yi tare da cewa, "A'a, babu zafi, ina lafiya lau, bana jin komai yanzu." "Ok, ki ɗan ƙara jira, na san matar gidan za ta fito ne, bari ma na sake kiran layinta." Hannu ya saka tare da ciro wayar shi yana ƙoƙarin danna ma Amani kira. Kunnen shi suka jiyo mishi takun takalman ta kwas-kwas. Ɗagowa suka yi gaba ɗaya suna kallonta. Hannunta na ɗauke da tire, da alama ma kayan breakfast ɗinsu da suka ci na safen nan ne ta fito da shi daga bedroom ɗinta da ke a upstairs. Jallabiya ce fara a jikinta, ta yafa mayafi a kanta. A hankali take saukowa downstairs ɗin, sam bata lura da mutane ba. Ƙura ido Amal ta yi tana kallon ta, sam ta kasa gane wace ce. Juyawa ta ɗanyi tare da kallon Ayan tana neman ƙarin bayani. A lokacin shi ma idanuwan shi na akan ta, yace, "Baki gane ta ba ko?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Murmushi yayi tare da cewa, "Bari ta matso kusa." Gyaran murya Ayan yayi wanda hakan ya sa Amani ta yi firgita tana kallon su. Murmushi ta sake ganin Ayan, cikin sauri ta ƙarasa saukowa daga saman stairs ɗin ta tunƙare su. Zuba mata ido Amal ta yi tana kallon ta, tabbas ta so ta shaida ta, amma abin da ya yi confusing ɗinta shine ta ya za ta kasance wadda take tunani tunda dai saurayinta ya kawo ta gidan. Ta ya za ta kasance wadda take tunani tunda saurayin ya kawo ta gidan? Ta fi tunanin ma ko antinsa ce ita. Tun kan Amani ta ƙaraso inda suke hankalinta ya kai ga Amal. Binta da kallo ta dinga yi cike da mamakin ina Ayan ya samu wannan yarinya haka. Duk ta ji jiki, ko dai ya fara taimakon marayu ne. Tsayawa ta yi kusa da su, idanunta na akan Amal, ita ma kallonta take ji ta yi gabanta na faɗuwa ras ras. Cikin sauri ta mayar da idanunta akan Ayan, murya na rawa ta ce, "Who is she, please?" Murmushi Ayan ya ce, "I don't even know. Ni dai ta bani nambar antinta ne ta ce na kira mata ita. Shine da na sa nambar antin nata sai sunan ki ya bayyana a kai. That's why na deciding kawo ta wurinki. Maybe ma a tun kan ya karasa magana a firgici Amani ta saki tire ɗin hannunta ya tarwatse ƙasa. Zubewa ta yi saman gwiwoyinta kusa da Amal ɗin, ta riƙo hannuwanta tana cewa, "Amal, ke ce da gaske nake gani ko idanuwa na ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amal, ke ce?" Tuni hawaye sun cicciko a cikin idanuwanta. Ita ma Amal ɗin tuni ta fara shararo hawaye saboda ta gane yanzu, musamman ma da ta ambaci sunanta. Cikin shekar kuka ta ce, Ni ce Anti Amani, ashe dama zan sake ganin ki a rayuwata." Kuka ne ya ci ƙarfinta, hakan ne yasa ta kasa ƙarasa magana, a tare suka fashe da kuka suna yi kamar mame. Muryan Ayan ce ta katse su da cewa, "Please Anti Amani, ki lallashe ta, akwai ciwo a jikinta, idan ma tana kuka hakan zai ƙara mata raɗaɗin ciwon." Da ƙyar Amani ta tsagaita da kukan nata tana kallon fuskar har izuwa jikinta. Ta yi matuƙar tsorata da ganin yadda yarinyar ta tsotse, ta rame, ta ƙanjame kamar ƙwarangwal. Ƙashin wuyanta kamar zai ɓullo waje.
Komai na yarinyar da zai nuna maka cewa ita mace ce babu shi, sai dai ta hanyar shigarta ta mata da kuma muryarta. In baicin wannan ba wani hanya da zaka iya ganewa ita yarinyar nan ta mace ce. Yawa sai kuma gashin kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 79.